أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin tayil. Tayil dai mun sani wani abu ne wanda ake sanya shi a gida ko a falo ko a wani abu ne dai na kayan ado da na faɗe shi mutane sun san shi, ko masu harkar gini kana faɗin tayil sun san abin da ake ni da tayil. Ga abin da Shabir Gani Annabi sai yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 34, yake cewa shi tayil a cikin mafarki ganinsa yana nuna cewa haƙiƙa wata yalwa za a shiga, dalili ne na samun alkhairi da canzuwar al'amura daga talauci zuwa ɗaukaka, ko kuma samun mace mai alfahari da kanta kyakkyawa wadda take watan tana da halayen da za a rayu da ita cikin jin daɗi. Saboda mai mafi yawa duk inda kaga an shimfiɗa shi, to haƙiƙa wurin akwai arziki. Sannan wani lokacin yana nuna alkhairi zai shigo a cikin gida in kaga an yi shi. Idan kaga an yi shi wani lokacin kuma larura ne za ta shigo, saboda ana faɗuwa dalilin tayil a ji rauni ko a kare cinya ko ƙafafuwa ko na abu makamancin wannan. Wasu ka ce a abun farin ciki ne zai faru kuma baƙin ciki zai gushe, saboda in ka gan shi an yi shi a gida arziki ne da samuwar al'amura na jin daɗi da kuma wadata shi ke sa a yi shi. Jama'a, muna yi makuwa fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.